Su ne sanadi, littafi na biyar. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na huɗu, gani a cikin littafi na biyar. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda ake yi mata bayani akan waɗanda suka shiga ɓangaren matsuwa lokacin balagansu. Yayin da kuma Momi ta sa Aslam ya kai ta school ɗin da za ta riƙa za ta san waɗannan abubuwa da yadda za a bata shawarwari kan kula a haka. In kuma ta bari namiji ya taɓa ta ko hannunta ya taɓa, ciki za ta yi. To a halin yanzu kam dai an kai ta wurin ɗin, yayin da kuma tana jin ba za ta ƙara bari ba ko da ya Aslam ma ya taɓa ta. Tank, na gode wa Allah da aka gaya mini. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin littafi na biyar za mu ci gaba, littafin mu mai taken Su Ne Sanadi, wadda Sa'adatu Maman Ahmad Didat, wato Mrs. Nuhu Sale, ta ɗauki nauyin kawo muku shi Kaduna kenan. To mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya. To wannan kenan. Haka dai ta dinga tunani kala-kala. Bayan sun tashi, Aslam ya zo ya ɗauke ta, ya tambaye ta za ta sha ice cream. Da sauri ta girgiza kanta alamun a'a. Mamaki ta bashi ba kaɗan ba, ya ce, "Lalle kam yadda kike son ice cream, su baby an yi wayo." Murmushi take, bata ce masa komai ba. Mamakin kunyanta yake saboda ta ƙi yarda ma su haɗa ido da shi. Yanzu rabon shi da ya kusanci inda take, ya je kusa da ita, wajen wata 4 kenan. Yana samun sha'awarta sosai ba kaɗan ba. Ya sha lemun tsami har ya gaji, inda Sadiq ya ƙara bashi shawaran ya je ma Daddy da maganar aure, ko wannan karo Allah zai sa ya amince masa. A lokacin da ya je gaya wa Daddy yana da maganar da za su yi a kai, Daddy cewa ya idan fa akan aure ne, just forget about it. Gashi halin yanzu kuwa yana shan lemun tsamin nan, in ya sha ma bata mishi aiki. A yanzu kuma da baby wasu halittu suka ƙara bayyana a jikinta, abin sai ƙara gaba yake yi, ya rasa ya zai yi. Allah sarki, gashi a halin yanzu ko ya sha lemun tsami bata mishi aiki, kuma yayi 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 ya samu nutsuwa, abin sai a hankali, sai dai yayi ta fama da abubuwan da ba shi ɗin ba kawai. Yau da yana kwance da misalin ƙarfe 1 ya kasa bacci, sai juyi yake, inda ya shige bathroom ya yi alwala, amma ciwon ciki ya hana shi yin sallah. Durƙusawa ya a wajen, sai murƙususu yake, da ƙyar ya iya miƙewa. "Baby, please, I have to break my promise, only this once." Bango ya daddafa a hankali ya samu ya kai bakin ƙofanta. A hankali ya buɗe ɗakinta ya shiga. Yanayin kwanciyarta da ya gani ne ya ƙara tayar mishi da hankali. Kamar an bankaɗo shi ya faɗo kan gadon. Wani irin fisga ya yi mata wadda nan take ta farka. Fara shafa ta yi cikin magagin bacci kawai ta ƙwace kanta daga riƙon da ya mata. Ƙara jawo ta yi, "Please baby, help me." Ya yi magana muryan shi na rawa. "Leave me alone yaya, you promise me, you promise me ba za ka ƙara taɓa ni ba. Not to touch me again, please yaya." Ƙara fisge jikinta ta yi. "Kar ki yi hakan, kar ki yi haka, don't fight it, just touch me please." Kama hannunta ya yi inda ya ɗora kan stick ɗin shi. Fisge hannunta ta yi. "Stop yaya, wannan abin ba daidai ba ne, hakan bai yi ba, haram ne." Ko jikinta ko jinta bai yi ba, sai ƙoƙarin cire kayan jikinta da yake, ita kuma ta riƙe kayan nan gam. Take ya ɓarka kayan ɗin, fashewa ta yi da kuka, don har fantinta sai da ya fara ƙoƙarin cirewa. "Please, kada ka cutar da ni." Bai ce komai ba, riƙe fantin ya amma inda ya haɗa hannuwanta biyu. Tsoro ne ya kama ta saboda lallai kan fa abin ya yi yawa. Kama ta ba kaɗan ba, amma a yau kan yanayinsa na daban ne. Fisge fantin kawai ya kuka take yi. "Please yaya, in gidan nan ne baka son in zauna, zan bar maka shi gobe gobe, kar ka cutar da ni." Magana kawai take, ko jinta baya yi. Bayan ya gama cire mata kayan jikinta, daga shi sai boxer shi ya haye kanta. Tsoro ne ƙarara a fuskanta. "Yaya, yaya, what are you doing?" Tana matse kafafunta da ƙarfi ya buɗe kafafunta. Wani irin ihu da ta yi ne take ƙoƙarin ture shi da ƙarfi tare da danna kafafunta. "Don Allah yaya, ni ba ƙanwarka bace shi yasa kake so ka yi min hakan ko? Don nan Allah ka yi haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ki bar ni." Ƙoƙarin gabatar da kanshi ya fara yi, amma no way, kuka kawai take tare da shure-shure. "Mommy, dan Allah ki zo ki taimake ni, ya kashe ni zai. Daddy, Daddy, ka cece ni, kashe ni yake son yi." Ihu take amma.
Yanayin gidan ne yasa babu mai jin ta. Hannun shi yasa ya danne bakinta da ƙarfi, ya yi forcing ɗin kanshi a cikinta. Duk idanuwanta a waje suka zaro, babu ihun da take yi, wai babu bakin ihu balle ma ina. Hannun shi da ya kawo bakin nan ta cije shi da ƙarfi, ko girgiza bai yi ba. Haka ya ci gaba da yi, amma yana jin zafin cizon. Tun tana yagushin shi har idanunta, har hannunta ma ya sanyi, jikinta ya sanyi kamar karen da bai taɓa cin nama ba. Haka ta cije shi yadda ya kamata, amma ina, haka ya koma yana jinta, yana kuka, tana kuka. "I'm so sorry, I'm sorry, sorry," abin da yake iya maimaita mata kenan, yayin da sai surutai kawai yake yi inda ya ƙara shigewa can ciki. Ita kan ba ta ma numfashin kirki. It take him about an hour. An ɗauki fiye da awa guda kafin ya samu nutsuwa daga kanta, sannan ya samu ya ƙoƙarin cire hannun shi da ke kan bakinta, amma haƙorinta riƙe yake da tafin hannun shi gangam. Da ƙyar ya ƙwace hannun shi, duk da idanunta a rufe suke, hakan bai hana wasu zafafan hawaye zubowa ba. Ya koma gefe ya kwanta, at the same time kuma yana kallon yadda idanunta da bakinta da suka kumbura. Ya kasa cewa komai, yana jin wani irin yanayi. Lallai kam iyayen shi duk su suka ja hakan, sannan ya lalata dangantakan da ke tsakaninsu, gashi kuma su suka yi duk wannan abin ɗin. Ya Allah, kill me now, let me go to the wuta. Allah ka kashe ni kawai domin na huta, don haihuwata ya zamo asara. Ya zauna tare da haɗa kanshi da gwiwa, kuka yake, ita ma kuwa nishi take sama-sama. Haka ya dinga kuka. Kuka yake shi kaɗai tare da zantuka marasa ma'ana wadda ni ba za ku je shi a bakina ba. Hannunta ya riƙe da sauran ƙarfin da take jikinta ta ture shi. Tunda aka haife ta bata taɓa ƙiyayya ba, amma Aslam ya zamo number one ɗin da za ta iya tsanan shi kuma maƙiyinta. Tana neman ta iya tafiya ma ina, ta gagara. Da tana da daman tafiya da ta ɗauki wuƙa ta luma masa a ciki. Haka ya ta ƙoƙarin riƙo ta, amma ta ƙi, ta ƙi. "Get out of my room, ka zamo azzalumi mugu." Tsawon da ta daka mishi ne, ita kanta bata san tana da wannan ƙarfi da jarumtakar ba sai a wannan lokaci. Shi kanshi mamakin muryar ta yake, saboda bai taɓa jin murya mai ɗauke da amo da ƙiyayya da tsana irin wannan ba. "Call me any name, I deserve it. Na cancanci duk abin da zaki iya faɗa min. Ki kiran da kowane irin suna ya miki." Komawa ya sai da kawai ya ga ta yi bacci sannan ya koma ɗakin shi. A haka ya zauna a kan tayil ɗin nan har lokacin sallar asuba ya wanka, sai da ya leƙa ya ga bacci take yi. Da ajiyan zuciya masallaci ya wuce, duk da yana tunanin ibadunsa ba za su karɓu ba. Bayan ya dawo daga masallaci, ɗakin ta ya leƙa, tana bacci. Ya koma ɗakin shi ya kwanta. Fiye da mintuna kaɗan ko bacci ya gaba da shi. Momi ce zaune a kan gado da misalin 7:30 tana shafa wani haɗin gyaran jiki a fuskanta. Shi kuma Daddy na kwance, daga gani a ɗakin ya kwana. Bayan mintuna 10 da shafe-shafen da za ta yi, ta shige banɗaki ta yi wanka. Ta fito ta kalli Daddy da ke kwance, amma ba bacci yake ba. "Darling, baby bata shigo ba ne?" Ta tambaye shi at the same time tana shafe-shafe a jikinta. "Bata shigo ba tukunna, yau za ta makara kenan. Ƙarfe 8 fa yanzu, maybe nauyin baccinta ne yau ɗin nan ya kama ta." Shiru suka yi, Momi tana shafe-shafenta. Bayan ta gama ne ta shirya komai, ta gama komai. Ta kalli agogo, 8:10. "Kai, baby babu lafiya, look at the time. Kuma jiya na ganta tana karatun text. To bari in je in duba ta." Daddy ne ya ce mata hakan. Miƙewa ta yi ta ɓangaren su, ba ta yi knocking ba ta shige ɗakin. Kai tsaye kawai ta shige ɗakin ɗin ba tare da knocking ba. Baby na kwance tana baccin wahala da yake baccin wahalanta. Da yake ta ba wa kofan baya ne, Momi kallon bayanta kawai ta yi, duk da akwai blanket a jikinta hakan bai hana ta ganin skin ɗinta ba, sai kuma gashin kanta da ya hargitse. "Baby, wani irin bacci ne haka kuma babu kaya a jikinki, gashin kanki a hargitse?" Magana take lokacin da take zagayawa domin tada baby. Dukawa ta yi domin ta ɗan bugi ƙafafun baby ta tashi, nan kuwa idanunta ya sauka akan kayan baccinta da fantin da suke ƙasa.
Wadda aka yaga su. Daga kai ta yi ta kalle ta, gani ta yi kaman ba baby ne a wurin ba. Idanunta ya kumbura, bakinta ma haka. Da gudu ta bar ɗakin da ihu, ɓangaren su ta nufa. Daddy da yake kwance ya ji ihun da ya taso da gudu ya nufa wurin da yake jin ihun mom. Karo suka yi da mommy, take faɗa masa. "What is the problem?" ya tambaye ta, sai kuka take, ta ma kasa magana. "Me kika gani? Me yasa kike kuka kin kike magana?" "Alhaji, an kashe min baby." Saboda ita a tunaninta gawa ce ta gani, domin yadda kamanninta ya canza. "Me kike faɗa ne?" Daddy ya sake tambayar ta cike da damuwa da kuma muryarsa wadda ya hargitse. Tana kuka ba kuka, kukan ban tausayi, tana nuna masa ɗakin ɗin. Hannunta ya riƙe suka nufi ɗakin ɗin. Sai kawai momi ja da baya take cike da tsoro. Suna shiga ta ƙara sa wani ƙara firgitacce wadda ya sa baby farkawa a hankali. Dukansu tsayuwa suka yi suna kallon ta. Juyawa ta yi tare da buɗe idanunta da ƙyar, don ganin fuskanta ya razana ta. Ihu momi ta ƙara yi yadda ta ga fuskan baby. Dukansu da gudu suka ƙarisa wurinta. Baby sai kuka take amma muryanta baya fita. "What happened to you?" Daddy ya tambaye ta. Kuka kawai take tana kallon kallonta, yayin da momi ta ci gaba da kallon kayan baccinta. Daga kayan baccin kawai ta ƙare musu kallo. Ɗagawa ta yi tana zaro ido. Ba su taɓa tunanin raping ɗinta aka yi ba. "Me ya faru da ke? What happened to you?" Mommy ta tambaye ta hankalinta a tashe. Still da shiru ta yi tana kuka. "Waye ya miki haka?" Daddy ya ɗaga mata ɗaga murya da wani irin mugun tsawa. "Ba za ki faɗa ba kenan?" Jikinta na rawa ta buɗe baki za ta yi magana, muryarta baya fita. Momi kuka take yi sosai kamar ba za ta mutu ba. Ta kai hannu ta yaya bargon. Wani irin razanannen ihu ta da ta ga jinin da yake fita daga gaban baby. At the same time kuma ta yanke jiki ta faɗi ƙasa somammiya. Hankalin Daddy ya yi muguwar tashi, da gudu ya nufi wajenta. Girgiza ta yake amma no response. Da gudu ya tashi ya waje, ya tsaya kaman zai shige ɗakin Aslam, sai kuma ya sauko ƙasa. Karo suka ci da Baba Asma'u da take mopping. Kallon shi ta yi. "Alhaji, lafiya?" Take zai ɗauko, "Fita ki je ki kawo, ki je ki kirawo, ki ɗauko min ruwa ki kawo min ɗakin baby." Da sauri ta ajiye mopper ta yi kicin ta ɗauko. "Alhaji, Allah da ya sa lafiya." Daga ganin Daddy ka san babu lafiya. Ya koma da gudu. Still a kwance take bata farfado ba. Baby kuma ƙoƙarin saukowa take amma ina, abin ya gagara. Sai kuka da take tana kiran mommy. Ci gaba ta yi da kukanta da take yi yana kiran sunanta. Sai gashi Baba Asma'u ta shigo da ruwa. "Subhanallah," bakin ta ya furta lokacin da ta ga abin da ke faruwa a ɗakin. Da sauri suka fara yayyafa mata ruwa. Sakanni kaɗan ta farfaɗo tare da ajiyar zuciya. Kallon su ta yi tare da ƙurawa baby ido. "Ta gaya muku wadda ya mata fyaɗe ne? Ina Aslam yake ne?" Magananta ta yi tamkar wani irin yanayi. Salati Baba Asma'u ta yi lokacin da ta ji fyaɗe. Ba ko babu komai ta san Aslam ne. Matsawa Daddy ya yi kusa da baby. "Ba za ki gaya min wanda ya miki haka ba? Lallai kuwa zan tattaka ki ana." Jikinta na rawa kawai ta ce, "Daddy, Daddy." Ya muryarta baya ma fita, hakan yasa ya matsar da kunnen shi setin bakinta. I'm listening, I'm listening to you, Daddy." "Ya Aslam ne?" Hannu Daddy ya ɗora bisa kansa inda yake furzar da wani irin iska. Ita kuma momi tana jin an ambaci Aslam, nan take ta sake sumewa. Baba Asma'u ta kanta tare da yayyafa mata ruwa. Daddy bai ma kalle ta bai wuce ɗakin Aslam. Gogon naku ko baccinsa yake cikin blanket ɗinsa, hankalinsa kwance, wadda ya jima bai yi bacci mai daɗi haka ba, kuma gashi daren jiya dama bai rintsa ba. Cikin bacci ya ji an shaƙo shi, wani irin mahaukacin mari Daddy ya saukar mishi. A razane ya miƙe zaune, ƙara masa wani mari yayi. Ya san abin da ya hakan ya sa ya dafe wurin da Daddy ya mare shi yana kuka. Kana ganin shi ka san ya yi regretting kan abin da ya. "Dan Allah Daddy, ku yi haƙuri." Bai ankara ba Daddy ya kai masa wani irin duka a daidai kan hancinsa. Nan take jini ya fara fitowa daga hancinsa. Shaƙo shi ya yi tare da hankaɗa shi, ya haɗa shi da bango. "Dad, kai haƙuri don Allah." Kankace menene ina Daddy ya haɗa masa jini da majina a fuska. "Don ka ce na yi maka aure na ƙi yi maka aure, shine za ka nuna min kai ka isa aure ko?" Wullar da shi ya a gefe tare da yin ƙwallo da shi. Kneel down Aslam ya yi tare da haɗa hannayen shi wuri guda. "Ku yafe min, ku yafe min. Ba da gangan na aikata hakan ba. Ku gaya wa baby ta yafe min.
Ko da kashe ni za ka yi, bai bana nadama don ka kashe ni. Bai ƙarisa magana ba Daddy ya kan shiga dangadan tare da cewar, "Aslam, kashe ka zan yi kawai na huta. Ban taɓa aikata zina ba, ba zan haifi mazinaci ba." Ture shi tare da taka masa cikinsa. Nan take Aslam ya fara shure-shure, jini na fita ta bakin shi. Bayan Momi ta farfaɗo ne ta tambayi Baba Asma'u ina Daddy yake, ta ce ya fita. Da gudu ta fice daga ɗakin, ta ga Aslam ya wuntsulo da shi inda ko numfashi baya yi, jini na fita hanci da baki. Da ƙarfi ta fisge Daddy daga kan Aslam tana ba shi haƙuri, inda kawai ji ta baya numfashi. Wani ƙara ta sake zuba ihu tare da cewar, "Ka kashe shi, ka kashe shi." Da gudu ta yi waje, inda kamar wata mahaukaciya ta dawo ta sake shaƙe wuyan Daddy kuma, "Ka kashe shi, ka kashe shi yadda ka kashe min ɗa. Lalle kam duk kai ne sanadiyan abin da ya faru, kai ka aikata komai da komai, ba laifin shi ba ne, kai ka aikata, kai ka aikata, kuma gashi ka kashe shi." Ƙoƙarin ƙwace kanshi yake amma ya kasa, domin kuwa Momi shaƙe shi ta yi gam. "Yau ne ma sai dai ka kashe ni kawai na huta. Ka yi sanadiyar lalata min rayuwar ‘yata, sannan ka kashe min ɗana." Kamar wata mahaukaciya haka ta koma mishi, sai kawai ƙara tura kanta take cikin ƙirjin shi, wai a dole sai dai ya kashe ta. Baba Asma'u ne ta shigo tare da faɗin, "Subhanallah, me haka yake faruwa hajiya?" "Baba, ki ce mishi ya kashe ni, ya kashe ni kamar yadda ya kashe min ɗa." A lokacin Baba Asma'u ta lura da Aslam da ke kwance cikin jini, ta fara fiskan shi duk yayi fata-fata. Salati ta yi, "Hajiya, ki yi sauri ki kirawo doctor, ki sake shi, ba abin da zaki ba kenan." Da sauri ta girgiza ta ingiza Daddy ta yi hanyar waje. Baba Asma'u ta kalli Daddy da ya kurawa Aslam ido. "Haba Alhaji, wannan hukunci bai dace ba. ‘'Ya'yan zamani ba haka abin ya kamata ba, addu'a za ka yi musu. Ina iya bakin ƙoƙarina, zan iya rantsuwa da cewar wannan abun ba halin shi ba ne, sharrin shaiɗan ne. Don haka a dinga kai zuciya nesa, wannan ba halin shi ba ne, bai dace ba." Daddy bai ce mata komai ba sai kallon Aslam da yake wadda ko numfashi baya yi, zufa ne kaɗai ke zubo masa duk da sanyin esin da yake ɗakin nan. Momi na isa ɗakinta, har yanzu bata daina kuka ba, ta ɗauki wayanta ta kira doctor ta shaida masa akwai emergency a gida, ya zo yanzu yanzu. Tana gama waya ko ta fice da gudu. Daddy zufa ne ke zubo mishi ba kaɗan ba, kallon Aslam yake, shi ma waje fice da gudu. A ganin shi Momi ba za ta yi saurin dawowa ba. Karo suka yi, ture shi ta kawai ta shige ɗaki. Daddy ya koma ɗakin ya ƙara kiran doctor inda akan ya zo da wuri, ya ce masa ya zo da ambulance kawai. Zama ya yi a bakin wurin ɗakin Aslam ɗin, da na sani ne ya fara shigan shi. Tabbas a yanzu yake da na sani, da na sani, da na bar shi ya yi auren shi. Ya Allah, ya Allah, help me out. Baby da take zaune kan gado kuka take, ta hango Momi ta wuce da gudu tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro, kasancewar kofan ɗakinta a buɗe yake. Bayan wasu saƙonni ta ƙara ganin ta ta wuce da gudu, nan ta san cewa lallai kan akwai matsala. Ƙoƙari take ta sauko daga kan gadon, da dafa bango ta samu wani zani ta ɗauka tare da hijabin da ta sa wadda ke wardrobe. Ɗaura zanin ta yi tare da sa hijabin da da ƙyar take tafiya tana buɗe ƙafafunta kamar wacce take tokarewa gaba. Ita ce kasancewar gabanta ya muguwan kumburi, ga ciwon da take ji a joint ɗinta. Tana dab da fita ta ga Daddy shi ma ya wuce da sauri. A hankali ta dinga dafa bango har ta kai ɗakin nashi. Momi da ta gani a durƙushe gaban Aslam, da sauri ta ƙarisa wurin, gani kawai ta yi fuskan shi duk jini, ga kumburin da ya duk da a duniyan nan babu wadda ta tsana irin shi, amma halin da ta gan shi a ciki ya bata tausayi. Durƙusawa ta yi tana sabon kuka mai tsuma zuciya. "Momi, me ya faru da yaya?" Shiru ta yi tana kuka tare da kallonta. "Momi, in dai dan abin da ya mini ne, me yasa, me yasa haka Momi? Ni na riga na yafe mishi. Dan Allah Momi, ki ce ya tashi, dan Allah ya tashi Momi. Momi, ki tashe shi, ki ce mishi ya tashi, na yafe mishi." Kuka suke har da Baba Asma'u. Momi ta riƙo Baby ta rungume ta, ɗagowa ta yi ta kalle ta. "Baby, jikinki da zafi, yanzu doctor zai zo." Gyaɗa mata kai kawai ta yi tare da ɗora kanta kan kafaɗan Momi tana kuka. Mintuna 30 ne ya ɗauki doctor kafin ya iso da ambulance. A lokacin Daddy ya ƙara shigowa ɗakin, mamaki ƙarara a fuskan doctor. "Menene ya faru?" Momi ta so ta yi magana amma Daddy ya riga ta. "Barayi ne suka shigo mini gida, sun yi suka mishi haka, sannan sun yi wa Baby fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, doctor ya dinga maimaitawa lokacin da ya kan Aslam yana ba shi taimakon gaggawa, inda ya fara sanin wayo Allah. Shi ya fara dubawa, ya girgiza kanshi. Daddy jikin shi ya yi matuƙar sanyi. Momi tuni ta yi waje da ido. Doctor, ya mutu ko? Tana magana tana kuka. Doctor bai ce komai bai sa aka kai shi motar ambulance. Magunguna ya rubuta wa baby. Momi ta ƙi ta ce musu komai, wai dole sai dai ya musu bayani. Hajiya, wurin nan ya riga ya yi tsami, idan aka ce za a yi mata treatment za ta sha wahala sosai, amma dai a yi mata abin da duk ya kamata, doctor, if you say so. Daga nan ya sa aka tafi da Aslam asibiti. Kiran wani babban doctor ya ce mishi da Allah ya zo gidan Alhaji Ayuba, nan zai zo. Daga nan aka wuce da Aslam asibiti, inda doctor ya rubuta abubuwan da za a buƙata wurin aikin ta. An sa Momi ne ta yi ta ba wa Baba Asma'u takarda tare da kuɗi, ta ce mata maza ta kai wa mai gadi ya je sayo waɗannan kayayyaki. Ta dawo ta ce mata ta kai, ta sallami duk masu aikin gidan akan sai gobe za su dawo. Baby na kwance akan gadonta. Kasancewar Momi ta sa Baba Asma'u ta maida ita ɗakinta kafin isowar doctor. Buɗe ƙofa aka yi, Momi ta shigo riƙe da magungunan, ta tarar da baby zaune. Honey, ki ɗan sha shayi kafin doctor ya miki aiki. Fara girgiza kai ta yi, Momi, bana son injection, please, dan Allah bana son allura. Ki haƙuri baby, all this will be over very soon. Amshi ki sha wannan. Ta miƙa mata kofin. Girgiza kanta ta yi, ba zan iya sha ba, jikina babu daɗi. To bara ki ji tukunna, baran baki da kaina. Momi ta dinga bata kakkauran tea ɗin da ta haɗa mata. A cikin ranta tana tunani, tunda aka haife ta bata taɓa tsintar kanta a cikin wani yanayi na baƙin ciki irin wannan ba. Ko ranar haihuwar Aslam bata ji irin wannan azababben ciwon da take ji a zuciyanta ba, dan ji take kamar ta cire zuciyanta ta yadda shi ta huta. Haka ta lallaba baby ta sha shayi da yawa. Bayan mai gadi ya dawo da kayan aikin doctor, inda ya shigo ɗakin, tana ganin shi ta fara wani kuka tana riƙe Momi. Momi, don Allah ki ce mishi na ji sauƙi, kar ya mini allura. Kukanta take mai ban tausayi yayin da doktor nan ya shigo ya fara jerawa ɓarayin nan Allah tsine, Allah ya isa. Da ƙyar ta yadda aka mata alluran bacci. Tsawon mintuna kaɗan bacci ya yi gaba da ita. Share zanin gado kawai ya yi, inda ya buɗe kafafunta riƙe riƙe kai. Momi ta yi da ta ga irin ɓarnan da ɗanta yi wa baby a gabanta. Ai kuwa lallai kam baby ta wahala irin wannan aika aikan. Wayyo Allah! Doctor da kanshi bayan yaya mayafin nan da ya kalli gaban baby sai da ya mamaki. Lallai kan mutane ba su da imani, wannan yarinya yar ƙarama haka za a ce mutunci? Ya Allah, Allah ka tona asirin azzalumin da ya wannan aiki. Momi kuka ta kawai take, idanunta duk sun kumbura. Spirit ya sa ya fara goge wannan wurin. A cikin bacci ta fara kuka tare da girgiza kanta tana, "Momi zai kashe ni." Momi ta matsa kusa da ita tare da riƙe hannunta. Bacci kawai ta ci gaba da yi. Haka ya ci gaba da yi mata aiki tare da gogewa. Alluran kashe zafi ya ƙara yi mata a gurin ɗin. Bayan ya yi mata allura sannan ya fara yi mata aiki, inda ya gama aiki ya rubuta magungunan da za a yi amfani da su, ya kuma gaya musu dole za a rinka gasa ta da ruwan zafi. Bayan ya gama komai, ya yi musu sallama, ya ce musu duk yadda aka yi da Aslam zai sanar musu, tunda dai daga cikinsu babu wanda ya iya zuwa asibitin ɗin. Ruwan sanyi Momi, wayo Allah, ruwan zafi Momi ta haɗa, inda ta still dai baby bata tashi ba, amma a hakan ta sa ta ta kai ta har cikin wurin, ta cicciɓe ta, ta kai ta, ta saka ta, inda ta farka tare da yin ihu duk da muryanta da baya fita. Ta wahala sosai, amma Momi ta hana ta fita, dan ne ta yi a cikin ruwan zafin nan tana rarrashin ta. Kuka take sosai har ruwan ya huce. Bayan ta mata wanka ne ta sa Baba Asma'u ta gyara gadon tare da ɗauko ta, ta kwantar da ita akan gadon, ta lulluɓe ta da bargo. Kankanin lokaci bacci ya sake yin gaba da ita. Daddy yana ɗaki sai Safa da Marwa yake yi, inda ya kira asibitin ya kai sau biyar tare da tambayar ko Aslam ya tashi, amma sai masa suke yi doktan da ke tare da shi bai fito ba, don zuciya irin tashi bai bar shi ma ya je asibitin ba. Bayan kimanin minti 20 ya sake kira, aka sanar da shi cewa Aslam ya samu internal injury. Daddy ya ji daɗi, sai dai ya farka amma ya samu mummunan rauni. Har yanzu dai Da ya ji ya farka ya ji daɗi, sai dai bai yi niyyar zuwa asibitin ba. Momi ganin baby tana bacci ne ta kalle Baba Asma'u, "Babu, ki kula da baby, ki taimaka don Allah, ki duk abin da ya kamata. Yanzu zan je in dubi Aslam a asibitin da yake in ya farka." "Hajiya, za ki je ki ɗan kwanta ki huta mana, ni sai na je na duba." "Ina na ga ta kwanciya baba, tunda ‘'ya'yana dukansu ba su da lafiya, dole asibiti zan je in ga halin da Aslam yake ciki." "Amma Hajiya, me zai hana ki ɗan kwanta ki huta, tunda Aslam yana can ana kula da shi? Duk wanda ya ganki a yanzu zai san lallai ba lafiya ba, duk idanunki sun kumbura." "Ai kuwa baba, ba lafiyan ba ne." "Akwai lafiyan ne? Na yi kewarsa. Ya zan yi?" "Baba, ba lafiya ba ne. Ke da kanki kin san da akwai lafiya da ba haka ba. Ɗana ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe, sannan mijina ya buga min ɗana, ko ya mutu ko yana raye ban sani ba. To ya kike so kuma ki ce in kwanta in huta? A hakan ne hankali na zai kwanta? To ya isa, ki yi haƙuri Hajiya, kukan ya isa. Amma dai da za ki haƙura ki ɗan kwanta ki hutan ɗin, ciwon kai zai iya damun ki da yawa." Girgiza kai kawai momi ta yi. "Ko na kwanta baccin ba zai taɓa ɗauka na ba. It is better I go to the hospital. A dawo lafiya." Daga nan kawai ta fita. Daddy na zaune ya haɗa kai da gwiwa, amma ko kallo bai ishe ta ba. Wucewa ta yi wardrobe ɗinta ta ɗauki hijabi da makullin motanta. "Ina zaki kuma?" Daddy ya tambaye ta. "Asibiti," ta ba shi amsa a taƙaice ba tare da ta kalle shi ba. "Please don't drive by yourself, ki bari direba ya kai ki." Bata ba shi amsa ba ta fice daga ɗakin. Tana isa asibiti doctor ya nuna mata ɗakin da yake kwance. Budewa ta yi ta shiga tare da rufe ƙofa. Kwance yake idanun shi a rufe, amma hawaye yana fitowa daga idanun shi. Suna shiga ɗakin kuwa ta ga yanayin da yake ciki, hawaye yana fita daga idanun shi yana shiga kunnen shi. Momi ta ƙarisa kusa da gadon da yake tana hawaye. "Sweetheart, why did you do it? Me yasa ka aikata wannan mummunan abin?" Bude idon shi a hankali ya ɗora su kan momi. Idanunta yanda suka kumbura sun yi ja. "Momi, na sa ki kuka a rayuwa. Momi, ki haƙuri, ki haƙuri, ki samu ko da ƙaramin wuri ne a zuciyarki ki yafe mini. I'm so sorry. Ba da san raina na aikata hakan ba, ba da san raina na sa ki kuka ko na sa ku bakin ciki ba. I'm sorry mommy, please forgive me." Kukan da ya ci ƙarfin shi ne yasa ya kasa ƙarisa maganan da yake. Ƙarfin hali ne kawai shi ɗin ma ya sannan sai, "Momi, ina baby?" Cikin kuka ta ce, "Tana gida. Na cuci yarinyar mutane. I'm sorry mommy, ku nema min yafiyarta. Don Allah mommy, ku nema min yafiyarta, ku nema mini." Haka suka ci gaba da kuka. Momi ma kukan bakin ciki take, shi kuma kuka ne na nadama. Awanni 2 ta yi asibiti ta koma gida. Tana komawa ta sa a kai wa Aslam abinci domin a kai mishi. Misalin ƙarfe 4 baby ta tashi tare da kuka. Momi da ke kwance kusa da ita ta miƙe. "Menene kuma?" Momi ta tambaye ta. "Fitsari zan yi, mu je na kai ki." Da sauri ta ga girgiza kanta. "Ba zan iya ba, zafi yake mini." "Mu je na kai ki, ba za ki ji zafi ba." "Momi, ba zan iya tafiya ba, bara na ɗauke ki." Magana kawai ta miƙe. Ɗaukanta ta yi ta kai ta bathroom ɗin nan, ruwan ɗumi ta zuba a wurin ɗin ta sa ta a ciki. "To ki fitsarin a ciki." Rufe idonta ta yi gam ta fara fitsari. Tana gama momi ta zubar da ruwan ta sake saka mata wani. Wanka ta yi sannan ta sa ta ta yi alwala, kasancewar ta sa ta ta yi wankan tsarki. Bathroom ɗin suka dawo ta ɗaura mata zani tare da hijabi. Daga zaune ta yi sallanta har da wadda ake binta. Bayan ta idar aka kawo mata abinci ta ɗanci ta koma ta kwanta. A wannan daren a ɗakin ta momi ta kwana. Washe gari aka haɗa breakfast. Wayar Aslam momi ta ba mai gadi tare da breakfast ya kai masa. Call suka yi da momi, ta tambaye shi jikin inda ya tambaye jikin baby. Mamaki rashin kunyarsa momi take ji. Baby kan har yanzu babu lafiya, ba ta ma iya tafiya. Kwana 3 ya a asibiti kafin a sallame shi. Momi ta sa direba ya dawo da shi. Ya shigo falo gaban shi sai faɗuwa yake, ya san cewa har yanzu akwai matsala. Tunda aka kwantar da shi daddy bai je asibiti ba, sannan bai kira shi ba. Yana shigowa falo ko bai ga kowa ba. Daɗi ne ya kama shi, da sauri ya haye sama. Baby ta ɗan fara takawa, sai dai tafiyan ɗin kamar na yaron da ke koyon tafiya ne. A daidai kofan ɗakin ta ya zo wucewa, kallon ɗakin ya kasancewar kofan ɗakin a buɗe take, gani ya Baba Asma'u na sallah, ita kuma baby tana ɗaure da tawul tana tafiya da ƙyar, da alaman wanka za ta yi. Ji ta yi jikinta kamar ana kallonta, juyawan da za ta yi suka yi ido, nan take jikinta ya fara girma. Shi kuma da sauri ya wuce ɗakin shi yana mai nadaman abin da ya wata zuciya kuma na ce mishi.
Ko babu komai yanzu dai ka samu abin da ranka yake so. Wanka ya cikin shiryawa, yana shiryawa wayan shi ta fara ƙara, yana ringing, yana dubawa ya ga Darling Dad. Allah sarki, gaban shi na faɗuwa, da ƙyar ya iya shiryawa. Yana gama komai ya koma ɓangaren Daddy. A falo ya tarar da shi a zaune ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya. Momi na zaune kusa da shi, duk ta rame idanun nan nata haka yayin da ya ciko da ƙwalla. Daddy fuskar shi a ɗaure, ba alamun wasa a tare da shi. Kan kafet ya zauna tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Daddy ya gyaran murya kafin ya ce wani abu. "Ni za ka yi wa rashin mutunci? Don ka ce na yi maka aure na ce a shi ne za ka tozarta ni? Domin ka tozarta ni ta hanyar raping na ‘yar uwanka?" Kana jin muryan Daddy ka san cewa a cikin tsananin ɓacin rai yake wannan magana. Daddy am ya isa. Tsaye da shi ya ta hanyar ɗaga mishi hannu, sannan ya ci gaba da cewa, "Na yi tunani za ka koma ɗaya daga cikin gidajena na Sharaɗa, sannan ka yi wa yarinyar da za ka aura magana su shirya, next week za mu zo neman aure." Jiya.